'Ya'yan dabino bayan na riga da na gasa su, sannan na kawo busasshen ganyen zogale. Bayan nan sai na kawo furufurin albasa, ma'ana ɓawo-ɓawon albasa. Sai na kawo furufurin tafarnuwa, wannan bayan tafarnuwa ne kamar yadda kuke gani. Sai na kawo habbatu sauda 'yar madaidaiciya sai na zuba. Sai na kawo 'ya'yan hulba, ma'ana hulba, 'ya'yan hulba, sai na motsa sun tabbatar da na riga da gabaki ɗayansu na motsa, sun riga da sun haɗe jikinsu duka gabaki ɗaya, har sun riga da sun fara canzawa, ma'ana ƙamshin su ya riga da ya fara canzawa kamar yadda kuke gani. Kafin ka ce mi, na riga na saka cikin giranda na miyar da su gari. Kun gan su nan gurin, na riga na gama haɗi. Wannan da kuke gani man kaɗanya ne isasshe tatacce wanda bai da haɗi da komai a cikinsa. Sai na ɗauke shi tun riga na ɗora shi bisa tukunya ko kuma cikin kasko, na ɗan sa mai wuta kaɗan domin ya narke, dan da abin da zan yi da shi. Narkewar shi ke da wuya kamar yadda kuke gani. Shi kenan, sai na ɗauko wannan gari nawa wanda na yi haɗa-haɗa ga baki ɗaya, na haɗa ɗan dabino, na haɗa furfurin tafarnuwa, albasar dai sauransu, sai na ɗiba kamar yadda kuke gani. Habba, sai na zuba shi cikin wannan man kaɗanya direct ba tare da wani tsaye-tsaye ba kamar yadda kuke gani. Ban tsaya wata wata ba, domin ko ba jira muke ba, sai muka ce bari mu sa whisk mu ci gaba da motsa shi. Na ci gaba da motsa shi kamar yadda kuke gani, sai da na tabbatar da duka gabaki ɗaya ya riga da ya koma kalarsa. Kun san amfanin wannan abubuwan, kun san amfanin wannan haɗin. Dan Allah dan Annabi ki amfani da shi a cikin gashin ki, ki ga tsayi, ki ga rashin karyewa, ki ga fitar da dandruff, ki ga rashin in ja ne ya koma baki, ya riƙa walƙiya, ya riƙa sheƙi, ya zauna dan gargar, ya kama fata, ya riƙa tsirowa inda babu shi ma a cikin kanki, inda ya riga ka rairaye ya fita. Bi iznillahi ta'ala zaki ga yadda zai riƙa tsawo da shi. Na san sai kin kira ni kin mun godiya. Ni a darakana ina godiya, na gode. Ku daure ku gwada shi, wannan mujarrab.